Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa na wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan bada asrarai wato mujarrabai na wato wannan cibiya mai albarka na Darul Fasahati wal Hikima Nigeria Limited, take ƙoƙarin bada laƙunƙuna da magunguna domin wato addu'a ta alkhairi daga bakin mutanen kirki. Alhamdulillah, har kullum wannan channel tana ƙoƙarin kawo muku abubuwan da al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi za su amfana. Da haka dan uwa, kai baƙo ne cikin wannan channel, kai ƙoƙari kai mana subscribing, kai mana liking a cikin bidiyoyin mu. To alhamdulillah. Dan uwa, na mai neman wato wanda yake so ya samu wato kuɗaɗe masu yawan gaske yau kuma masu albarka wanda yan uwa za su amfana. Akwai arziki, akwai kuɗi, wanda shi kuɗi normal kana da shi ne, ba lallai ne kai ma ka iya amfana a karan kanka ba. Arziki kuma shine ko da kuɗin ba su amsa sunansu na kuɗi ba, amma dai na kusa da kai za su amfana, to an ci arziki kenan, ana cin arziki. To wanda yake samu kuɗi irin wayannan masu albarka na arziki, yawwa, to sai ya rubuta wannan sirri mai albarka. Ina Allah da zai yi wa Allah godiya, kuma mu kanmu zai kira mu zai mana godiya. Da haka wannan sirri ga yadda yake dan uwa. Ana rubuta suratul qari'atu, yawwa, har zuwa ƙarshen ta. Yau ana rubuta ta ƙafa ɗaya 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 har 111. Yawwa, da haka sai mutum ana fara wannan aikin ne farkon wata. Yau bayan an rubuta, yawwa, sai kuma a rubuta shi wannan hatimi. Yawwa, aka rubuta wannan hatimi sai a sa buƙata a tsakiya na abin da ake da buƙata. To haka ake so mutum ya rubuta mai ya ringa sha. Yawwa, har tsawon kwana 7. Yau har tsawon kwana 7 kullum ta Allah rubuta masa yana sha. Yawwa, har tsawon kwana 7. Yawwa, mutum zai rubuta, bayan an rubuta masa shi wannan hatimin, gashi nan kuna da gani wannan rubutun duka baki ɗaya. Ya Wahhab, ya Razzaqu, ya Fattahu, ya Alim, ya Wasiyu, ya faɗa faɗa, ya Ilu. To wannan su ake rubuta da tare da wannan hatimi a sa buƙata a tsakiya. To in Allah da mutum zai samu biyan buƙatarsa, zai samu manya-manyan hanyoyin samu kuma zai samu manya-manyan kuɗaɗe waɗanda zai yi wa Allah godiya, zai saraka ga yan uwa baki ɗaya. To da haka muna godiya, muna salati da sallama bisa shugaba tare da alaye da sahabbai da duk waɗanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin.